Alfaharin manoma kuke saurara kan mita 91.1 a zangon FM ga kanun labaran. Gwamnatin jihar Neja haɗin gwiwa da hukumar kula da sukari ta Najeriya na shirin farfaɗo da masana'antar sukari a Najeriya. Masu ruwa da tsaki sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da yanayi mai inganci ga kamfanoni masu zaman kansu da kuma shigar da matasa cikin harkokin noma. Gwamnatin jihar Jigawa ta samar da asibitocin dabbobi na tafi da gidanka da kuma alkawarin samar da cibiyoyin sayar da nono domin hana Fulani talla. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Labaran safe za ku saurara daga nan Himma Rediyo Alfarin Manoma, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Yau muna Asabar 23 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 21 ga watan Jumada Ula 1446 bayan hijirar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Ruqayyah Sani Abdullahi, kuma ni zan karanto labaran na wannan safiya. Gwamnatin jihar Neja haɗin gwiwa da hukumar kula da sukari ta Najeriya sun fara shirin farfaɗo da masana'antar sukari a Najeriya da kuma inganta shi. A yayin taron koli na G20 da aka gabatar, Niger Food ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ta ƙunshi manyan masana a fannin a ƙasar Brazil da India don bunƙasa kadada 250,000 na gonakin rake da za su shuka a jihar Neja nan da shekaru 3 masu zuwa. Babban sakataren Majalisar Kula da Harkokin Sukari ta Najeriya, Mr. Kamar Barkin, ya bayyana cewa ƙasashen Najeriya, Brazil har ma da India suna bunƙasa hanyoyin samar da rake tun a shekarar 1960, sai dai har kawo yanzu suna iya noma kadada 20,000 ne kawai. Hakan ya sa gwamnatin jihar Neja ta yi tsayuwar daka don ganin ta wadatar da sukari ga 'yan ƙasa da kuma fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan dai na daga cikin tsarin amfani da dokar ta ɓaci kan samar da abinci da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ayyana a shekarar 2023. Manoman koko sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da tallafi ga cibiyoyin bincike domin manoma su ƙara samun sabbin dabarun noma. Manoman sun yi wannan kira ne a cikin wata sanarwar da suka fitar a ƙarshen bikin koko na ƙasa karo na uku da ƙungiyar manoman koko ta Najeriya da Cocoa Round Table Initiative suka shirya. An shirya taron ne don ba da shawarwari kan cimma daidaito da ɗorewar noman koko ta hanyar samar da ayyukan yi ga matasa. Bikin kokon a bana ya samu halartar hukumomin gwamnati, cibiyoyin bincike, manoman koko da masu sarrafa koko da dai sauransu. Makasudin shirya bikin shine samar da cikakken bayani game da dokokin sare gandun daji na Tarayyar Turai da kuma tasirinsa ga masana'antar koko a Najeriya, da samar da dabarun yin taswirar filayen ƙarƙashin noman koko don tabbatar da ɗorewar fannin, ciki har da samar da koko mai inganci don samun cikakkiyar himma a fannin noman koko a Najeriya, da kuma samar da haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki don tallafawa samar da koko da dasa itatuwa don kare muhalli. A ƙoƙarinta na buɗe sabon shafi a ɓangaren kula da lafiyar dabbobi da kuma inganta samar da nono da nama mai inganci, gwamnatin jihar Jigawa ta samar da asibitocin dabbobi na tafi da gidanka da kuma alƙawarin samar da cibiyoyin sayar da nono domin hana Fulani talla. Wakilinmu Mustapha Sa'ad Suleiman na da ci gaban wannan rahoto.
Kula da lafiyar dabbobi wani muhimmin abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda haka ne gwamnatin jihar Jigawa ta ga dacewar buɗe asibitocin tafi da gidanka don kula da lafiyar dabbobi domin samar da nono da nama mai inganci, kuma hakan zai sa Fulani da makiyaya su ga ana tafiya da su kamar kowa.
Hukuma an sayi mashina guda biyar, an kuma sa musu kayan aiki. Malaman bitinare za su riƙa zagawa ba dare ba rana a kullum domin su tabbatar da cewa an ba su dukkan kulawar da ta dace domin a ci gaba da samun nono kuma a ci gaba da samun nama mai lafiya a wannan jiha tamu ta Jigawa. Ƙarƙashin wannan ƙuduri za a ba da babura kusan guda 235, kowanne da kayan aiki a tare da shi. Kuma ƙananan hukumomin nan sun yi alkawarin cewa za su ci gaba da wannan ba da wannan magani kyauta har illa masha Allah.
Gwamna Umar Namadi Ɗanmodi ya ƙara da cewa nan da ɗan lokaci kaɗan zai samar da cibiyoyin sayan kindirmo na zamani da ke da manufar haɓaka tattalin arzikin jihar tare da kawo ƙarshen yawon talla da Fulani ke yi lungu da saƙo.
Fulani ba za su riƙa yawo tangaliliya gari-gari suna sayar da nono ba. Kafa musu wuraren sayar da nono wanda in ka ɗauko nono za ka zo santa ka ba da a biya ka kuɗi ka koma gida a ci gaba da sauran ayyuka.
Gwamnan ya ƙara da cewa wajibi ne Fulani su ci gaba da tura 'ya'yansu makaranta.
Za mu ci gaba da ba su dukkan tallafin da ya dace domin su yi karatu, su kai 'ya'yansu makaranta, kuma 'ya'yansu su ma su zama wani abu a Najeriya, ba ma a jihar Jigawa ba.
Shi ma a jawabinsa, kwamishinan ƙananan hukumomi Muhammad Garba MK ya ce an bullo da shirin ne sakamakon samun ɓullar wata cutar dabbobi a shekarar da ta gabata kuma ta haddasa asarar dabbobi masu yawa.
Shekara 2 da suka wuce, Fulani sun shigo mana daga ƙetaren ƙasar nan, sun kuma zo da cuta wanda mun yi asarar shanu da yawa wanda sakamakon wannan cuta da suka kawo, gwamna yake ganin ya kamata a ce an ɗauki rigakafi, kada wannan abu da ya faru ya sake faruwa.
Daga ɓangarensa, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Jigawa cewa ya yi gwamnatoci da dama ba sa kula da Fulani tamkar ba 'yan ƙasa ba, sai dai yanzu.
Ba a san Bafulatani da roƙo ba. Ko mai girma gwamna ya mana abin da ba mu zata ba.
Watsi da aka yi da Fulani wajen ba su ilimi da kuma kulawa kusan shine tushen jefa wasu daga cikinsu masu tada zaune tsaye a sassan ƙasar nan. Sa'ad SD na Gudu, labaran Himma.
Tuma Dalla, an gaida Sa'ad Mustapha Suleiman da wannan rahoton. Labaran safe kuke saurara daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Kuma za ku iya bibiyar mu ta manhajar Zone Media ko kuma Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook, YouTube, Instagram har ma da Telegram da kafar YouTube, duka da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, kashi na farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Masu ruwa da tsaki sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da yanayi mai inganci ga kamfanoni masu zaman kansu da kuma shigar da matasa cikin harkar noma don tabbatar da ɗorewar fannin. Wasu daga cikin ƙalubalen da aka gano a fannin noma sun haɗa da ƙarancin amfani da kayayyaki mai inganci na cikin gida da rashin samun sahihan bayanai kan samar da kayan gona mai alfanu sakamakon rashin samun taki mai inganci. Har ila yau sun yi nuni da cewa manoma na fuskantar gurɓacewar ƙasa, ƙwari da cututtuka, kayayyakin sarrafa kayan amfanin gona bayan girbi, samun sauƙin tallafin kuɗi da dai sauransu. Sanarwar ta kuma ba da shawarar inganta ayyukan samar da ababen more rayuwa a yankunan karkara da ake nomawa da sauƙaƙawa manoma samun kuɗaɗen musanya na ƙasashen waje. Sanarwar ta ƙara jaddada cewa ya kamata ƙungiyoyin manoma su haɗa kai da manyan ƙasashe a harkokin kasuwancin amfanin gona, koyon dabarun sarrafa su da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da su domin samun ci gaba a masana'antun cikin gida. Babban ofishin jakadancin Denmark da Cibiyar Kuɗi sun shirya wani babban taron bita wanda ya haɗa da manyan masu ruwa da tsaki a fannin kiwo, ciki har da gwamnatin tarayya, jami'ai masu mulki, manoma, Masana binciken abinci mai gina jiki, masu ruwa da tsaki, masu tsara manufofi da kuma shugabannin masana'antu don tattaunawa kan dabarun inganta abincin dabbobi mai ɗorewa da samun dama mai inganci a fannin. Taron, wanda aka yi wa laƙabi da "Farfaɗo da Fannin Kiwo", ya yi tsokaci kan ƙalubalen da ake fuskanta a halin yanzu wajen inganta abinci mai gina jiki a fannin kiwo a Najeriya. Taron da aka yi da nufin haɗa manyan masu ruwa da tsaki a masana'antu domin tantance yanayin abinci mai gina jiki a halin yanzu, ya nuna irin rawar da kiwo ke takawa a cikin tsarin abinci na ƙasa da kuma binciko dabarun inganta abincin dabbobi ta hanyar sabbin abubuwa. Shugaban Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta Ƙasa, NAFDAC, Dr. Eba Edward, ya bayyana cewa ana buƙatar haɗin gwiwa tsakanin masana'antu don ciyar da harkar kiwo gaba, ba tare da ba da shawarar yin haɗin gwiwa a matsayin hanyar samar da ƙarin ilimi kan muhimmancin kiwo da abinci mai gina jiki. To da haka ne kuma labaran na wannan safiya ya kammala, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Neja haɗin gwiwa da hukumar kula da sukari ta Najeriya na shirin farfaɗo da masana'antar sukari a Najeriya. Masu ruwa da tsaki sun yi kira da gwamnatin tarayya da samar da yanayi mai inganci ga kamfanoni masu zaman kansu da kuma shigar da matasa cikin harkar noma. Gwamnatin jihar Jigawa ta samar da asibitocin dabbobi na tafi da gidanka da kuma alkawarin samar da cibiyoyin sayar da nono domin hana Fulani talla. Za ku iya bibiyar mu ta manhajar Zeno Media ko Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook, YouTube, Instagram har ma da Telegram da kafar YouTube duka da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Radio, Sumayya Abdullahi ita ce ta tattara labaran, sai Ummul da Abubakar Ungogo da ta tace su. Sunana Rukayya Sani Abdullahi da na karanto labaran na wannan safiya nake fatan za ku yi ni lafiya.